بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك، كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. إن ربك عليم حكيم.
Allahu Akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. الحمد لله لا يزيد في ملكه حمد الحامدين ولا ينقصه جحود الجاحدين. الحمد لله لا يغنيه شكر من شكر ولا يكفره كفر من كفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake haɗa mu yau 23 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya zo daidai da 5 ga watan 5, 2021, kalanda na Grigori, don ci gaba da tafsirinmu. Yau insha Allahu za mu shiga sabuwar sura, Suratu Yusuf. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mana albarka a karatun. Muna roƙonsa ya gafarta mana kurakuran da za mu. Sai Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jinkai. Allah ya ce alif lam ra, tilka ayatul kitabil mubin. Malamai suka ce wannan sura yana karantar da tauhidi, aƙida, sannan kuma mu'amala tsakanin wato al'umma, sannan kuma da haƙuri da aka karantar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yadda annabawan nan suka wahala, yadda aka cutar da su, mun karanta a baya, ga yanzu ma yadda Annabi Yusuf alaihi salam irin abubuwa da zai zo ya haɗu da shi.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallama don ya ƙara bashi haƙuri akan da'awa da yake yi. Sannan akwai malamin da ke cewa duk mutumin da wato yake cikin ɓacin rai ko hankalinsa ya tashi, wato ya ɗauki Suratul Yusuf ya karanta. Idan ya ɗauki Suratul Yusuf, kamun ya kai suran ko ya gama karanta suran, zai ji baƙin cikin ya tafi, saboda abun da ya ƙunsa wato a cikin sura. Muna roƙon Allah ya ba mu albarkan sura. Allah ya ce alif lam ra. Sai Allah ya fara da huruful hija'iyya ko huruful muqatta'a, wanda wasu malaman tafsiri sun yi ƙoƙarin ba da tafsirin waɗannan kalmomi na huruful muqatta'a. To amma tafsirin da aka fi tafiya a kai shine kawai idan ka zo alif lam ra, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah ya fi sanin abunda yake nufi da harufan nan. Wasu suka ce ƙalubalanta ne ga kafirai na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Larabawa waɗanda suka ƙi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kasancewansu su ma Larabawa ne, sun iya, suna da fasahansu, suna da balagansu, sun san lugal Arabiya. Sannan lugal Arabiya kuma asalinsa wato huruful hija'iyya. Bai yiwuwa sai ka san huruful hija'iyya, alifun, ba'un, ta'un, sai an san wannan. Tunda sun san harufan, inda har suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya kirkiro Qur'ani, to ai su ma suna sane da menene alif, menene lamun, menene ra'un, menene ha'un, menene mimun, menene kafun, ha'un, ya'un, duk ainun, sadun, duk wannan sun sani. To tunda sun sani, in suna gani Annabi shi ya saukar da Alkur'ani, shi ya kirkiro Qur'ani, to kuma ku je ku haɗa larabcin sai ku kawo. To wannan duka an yi bayani dangane da wato nuna mu'jiza na Alkur'ani mai girma. Amma Allahu alamu bi muradihi bi zalik. Tilka ayatul kitab, wancan aya wato alkitabu na littafi, almubin, bayyananne. Sai aka ce tilka ishara, yana ishara da abun da ke da nisa. To amma an ce za a iya ishara da abun da ke kusa da tilka. Idan ka ce tilka ayat, wato tilka ayatu, ai wa'annan ayoyin, wa'annan ayoyi na me? Na Alƙur'ani mai girma. To amma da ya zo sai ya ce tilka ayatun, sai ya ce alkitab, wannan littafi yana daga cikin sunan mai Alƙur'ani mai girma, alkitab. Sai malamai suka ce alkitab ɗin nan, aslul kitab ma katabahu Allahu fi lauhin mimma huwa ka'in. Asalin kalmar kitab shine abunda Allah tabaraka wa abunda Allah ya rubuta a lauhil mahfuz, abunda zai kasance. Farkon abunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta a duniya shine alƙalami. Da Allah maɗaukaki ya halicci alƙalami, sai ya ce wa alƙalami uktub. Sai alƙalami ya ce wa ma za aktub, me zan rubuta? Aka sake ce masa uktub, ce me zan rubuta? Uktub, me zan rubuta? Sai aka ce uktub ma yakunu wa ma huwa ka'inu. Rubuta abun da zai kasance, abun da ke kasancewa, da ma abun da zai kasance har zuwa ranar tashin alkiyama. Shikenan alƙalami sai ya rubuta. Bayan ya gama rubutawa, sai aka ce sai Allah ya rufe magana tsakanin shi da alƙalamin, kuma ya yi shiru, wanda ba zai sake magana ba kuma ya wuce sai ranar tashin alkiyama. Za ka yi mamaki yaya alƙalami ya ji magana. Mun karanta jiya ko shekaran jiya, Allah ya yi magana da sammai sun yi biyayya, kasai sun yi biyayya, duk wannan. Kuma alƙalami din wato abin nan ne na Allah ta tabaraka wa ta'ala, halittansa. Shi yasa muna da Suratul Qalam. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala, karanta mana farkon sura.
بسم الله الرحمن الرحيم. نون والقلم وما يسطرون.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce nun, Ya fara da harafi kuma har yanzu na hija'iyya. An gane? Allah ya ce wal qalami, na rantse da alƙalami. Na rantse da alƙalami. Allah yana da dama ya rantse da duk halittunsa kamar yadda muke karatu kullum. Da ma abun da alƙalamin yake rubutawa, da ma abun da yake tabbatarwa. An gane wannan? To shine yake cewa wato asalin kitab ɗin nan abun da Allah ya rubuta a Lauhil Mahfuz. Kuma Allah ya gaya mana ai, bal huwa qur'anun.
بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Kun ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana Alƙur'ani mai girma a ina? A Lauhil Mahfuz. A Lauhil Mahfuz. Kamar yadda aya ta gaba za ta zo ta karantar da mu yadda al'amarin yake. So da haka da bayan ya yi rubutun, summa tatafarra'a minhu ma'anin tarji'u ila hazal asl. Sai aka samu yayi reshe ma'anonin daga ƙarƙashin alkitab, rubutun littafi wanda ya kawo mana. To za ka ga alkitab ya zo a nan a cikin Ƙur'ani, za ka ga kataba, kutiba, duka sai zo yana ba da wasu ma'anoni kuma wato abin nan daban. An gane wannan? Kamar faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, kataballahu la'aglibanna.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله لقوي عزيز.
Kaga za ka ce kataballahu ko? In ka zo fassara na zahiri yadda yake, kataballahu, Allah ya rubuta ko? La'aglibanna ana wa rusuli. Wallahi zan ci nasara. Za su ci nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce shi zai ci nasara da kuma wato manzansa. Wato Allah da manzanninsa su ne masu cin nasara. To sai aka ce kataba a nan ai qadallahu zalika. Allah ya hukunta wannan, wa faraga. Ya riga da ya rubuta ne sai ya ce kataballahu la'aglibanna, ma'ana qada, ya riga da ya hukunta, wato shi da manzanninsa su ne waɗanda za su ci nasara. An gane wannan? Akwai kuma faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, qul lan yusibana illa.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Ya ce gaya musu, lan yusibana, fau fau fau, ba abunda zai same mu, ba abunda zai faru da mu, illa ma kataballahu lana, ai ma qadallahu lana, sai abunda Allah ya hukunta mana, sai abunda Allah ya hukunta. A gujen hukuntawa qada'un akwai kauniyun, akwai kuma shar'iyyun. To a nan qada'un kauniyun na kasancewa ne. Allah abun da ya rubuta mana, abun da ya hukunta mana, to shine wato zai abin nan, zai faru da mu. Kun ga illa ma kataballahu, ai ma qadallahu lana. An gane wannan? Sannan kuma zai zo kuma a haka faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, labarazal lazina kutiba alaihimul qital.
لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم.
Na'am.
إن الله عليم بذات الصدور.
Nan ma faɗinsa labarazal lazina kutiba alaihimul qatlu, ma'ana waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta musu, ya hukunta musu wato kisa, su za su me, za su fita mubaraza. Wanda Allah ya hukunta zai yi haka, to zai fita wurin, sannan kuma mutuwan za ta same shi. To in ba haka ba kuma, ko kana wajen makwancinka, in Allah ya ƙaddara wannan kisan zai same ka inda kake, saboda in ya hukunta. Da haka yadda ya hukunta ma kowa, wani sai ya fita wajen mubaraza, wani yana kwance a gida, duk dai kuma da yadda ya hukunta zai faru da mutum.
Yadda ya hukunta zai faru da mutum ko a makwancinka, haka zai faru da kai. An gane abunda dai ake ma abun nan shi abunda ake nufi a nan, abin nan mahallu shahid, kutiba ai qada, Allah ya hukunta. An gane wannan. Sannan wa yakunu kutiba bi ma'ana furida. Kutiba kuma yana iya zuwa da farlantawa, ba rubutawa. Yana iya zuwa da wannan, ba kuma wato kamar yadda muka fassara a baya ba. An gane wannan, ma'ana hukuntawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce kutiba alaikumul qisasu.
كتب عليكم القصاص يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان.
Na'am.
ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Kun ga Alaramma ya yi mai reverse ko? Yawwa, da ya ɗauki kutiba ɗin nan sai gane a'a, bari a kawo muku su wane ne. Da aka yi koma ya ɗauko ya ayyuhal lazina amanu, tunda ni ban kawo masa da ya ayyuhal lazina amanu. Amma da na ce kutiba, tunda shi ba ɗan ƙauye ba ne ba, ɗan birni ne, kun ga sai ya koma sai ya ɗauka. Eh, ko yana son ɗan birni ne tunda akwai Qur'ani ko? Yawwa. Allah ka ba mu albarkan Qur'ani. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu, ay furida, an farlanta muku. Kaga ba za ka ce an rubuta ba, an ce an farlanta. Haka kuma wurin azumi ma ba sai ka karanta ba a laran. Allah madaukake ce ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyam, nan ma furida, an farlanta muku wato abin nan azumi. Kun ga Qur'ani ko? Sannan kataba, wa yakunu kataba bi ma'ana ja'ala. Wani wuri zai zo da kataba amma amanansa zai zo ja'ala ne. Yawwa, kaman aina ne sai Allah ya ce kataba fi qulubihimul imana. An gane? Allah ya sanya. Kaga in zaka ba da, zaka ce Allah ya rubuta a cikin zukatansu. To sai aka ce kataba a nan zai zo da wato abin nan ja'ala, ai Allah ya sanya a cikin mai zukatansu imani. An gane? Da kuma irin faktubna ma'a shahidi, ka sanya mu cikin waɗannan wato abin nan shahidi, ka sanya mu ciki. An gane? Wani lokaci kuma kataba yana zuwa bi ma'ana amara, ma'ana Allah ya yi umurni. An gane? Duk yana zuwa da wannan. Kamar faɗinsa udkhulul ardal muqaddasata allati kataballahu lakum. Kataballahu ay amarakum, Allah ya umurce ku da ku shiga alƙaryar nan. Ina fata an gane. Da haka a nan ayatul kitab, aya na alkitabu alqur'ani. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wannan aya na alqur'ani mai girma, wato ayoyin yaya suke? Wato ya ce wato abin nan ayatul kitabil mubin, na littafi wanda yake bayyana wato abin nan al'amura. Ma'ana al-mubin, Ibnul Jauzi ya ce al-mubin zai zo da wato ma'anoni, zai ɗauki ma'anoni ko maganganu da malamai suka yi a kai, wato kaman guda biyar akan al-mubin. Magana na farko, idan aka ce alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin, wannan ayoyin littafin nan al-mubin wanda yake bayyane, to zai ɗauka albayyinu halalahu wa haramuhu, wanda ke bayyanar da halal ɗinsa da kuma haram ɗinsa, ma'ana abunda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halatta da kuma abunda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haramta. Kuma Ƙur'ani ya bayyana mana wannan. Babu wani abun da yake ɓoye a cikin haram, babu abun da yake ɓoye a cikin halal. Ba haka annabi ya ce ba, innal halala bayyinun, halal a bayyane ne, haka ma haram a bayyane ne, sai dai wa bainahuma umurun mushtabihat, Tsakaninsu akwai wasu al'amura masu rikitarwa. An gane? To amma abun da yake halal, ba abun da aka rage, ba wani abun da zai rikitar a ciki, ya fita halal, Qur'ani ya bayyana shi. Abun da yake haram a wurinmu, ba abun da ya rage, ba abun da zai rikitar, Qur'ani ya riga da ya bayyana cewa kaza ɗin nan wato haramun ne. Kun ga zai ɗauki wannan ma'anar. Su shehin malami Mujahid sun ɗauki wannan fassaran daga shugaban masu tafsiri. Shine waye? Na Ibnu Abbasin, Abdullahi Ibnu Abbas, Hibrul Umma ko Habrul Umma. Wane mutum? Idan abu ya rikicewa sahabbai, komawa wurinsa suke yi. Wai me Allah ya ce kaza ne, me Allah ya ce kaza ne? Wata rana manyan sahabbai sun zo wurinsa kan wata aya. Me fassaran ayan nan? Ni na ce kaza, shi ya ce kaza. Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce, haba, kuna iyaye a wurina, wannan sai kun zo kofan gidana? Me zai hana ku kira ni? Sai suka ce, ina, ai batun yaro kuma ya wuce a nan. Saboda ilimin da kake da shi yanzu shi muke kallo, ilimin kuma ya fi mu. So don haka ko ka fi mutum shekaru, in ka san za ka samu ilimi a wurinsa, ka cire girman kai, ka je ka zauna ka yi karatu. An gane? Shi yasa mai girman kai ba zai samu ilimi ba, ba zai taɓa samun ilimi ba. Haka kuma ya fayyace musu, ya ce nan gaba a kira ni, ya ce a'a, suka ce babu. Ai ɗalibi shi yake zuwa ya samu ilimi, ba ilimi ne zai tashi ya je samuwa ba ɗalibi ba. Haka Imamu Malik ma ya faɗa ai, lokacin da wancan sarkin azalumi ya ce wai ya je ya karantar da shi, ya ce a je a ce masa ilimi a ɗalibi yake bin ilimi, ba ilimi ne yake bin ɗalibi ba. Sannan ilimi shi a sama yake kullum. Abinda wanda ba ilimi, jahilci kuma ba sarshen sani, shi kuma yana ƙasa. To haka ake so. Wasu sun nuna cewa da ya je kara wannan, da ya zo karatu sai ya zo da abun zaman shi, ya zo da kujeransa babba na mulki ya zauna. Aka ce a Imam Malik ya ce a ai yanzu nan ka zo farfajiya na ne, sai ka sauka ƙasa. Kullum ilimi a sama yake. Da haka in Allah ya baka ilimi, kar ka wulakantar da ilimin nan. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. An gane? Abu na biyu, zai iya ɗauka almubayyinun lil hurufi, wato zai bayyana lita Ƙur'ani na bayyana mana harufan da wato suka faɗi ko aka rasa su daga harasa na ajamawa. Zai bayyana mana wannan. Duk da cewa a gaba za mu gani cewa shin wasu malamai sun ce akwai ajamanci a cikin Alkur'ani ko kuma babu ajamanci. Akwai wani duk wani yare in ba Larabci ba, mai ake kiransa? To ko Turancin da kake yi da hanci ɗaya yake da Fulatancin da ake yi, ɗaya yake da Inyamurancin da ake yi, ba abun da Turanci ya fi yarenka. Amma da yake har yanzu mu ba mu mallaki 'yancin kanmu ba, in aka ce independence, wai har a ce wai ana celebrate Independence Day, alhali har yanzu ba mu mallaki 'yancin kanmu ba, saboda har yanzu harshenmu ba a bar mu mun yi karatu da shi ba. Sai aka nuna maka harshen wani wai Bature, harshen Bature wai ya fi naka. Da haka kana faɗi tashi ɗanka ya iya, har kana tutiya kana jin kai da shi, ɗanka in yana magana kaman Bature. To mene Bature? Baka cewa kaman Balarabe. So don haka ba abun da Turanci ya fi yaren da muke yi. Raina mana wayo ne kawai aka yi. Sai aka ɗauki yarenka shine inferior, wanda yake ƙasa bai da ƙarfi. Turanci suka mai da shi superior, shine wani abun kirki. Sai ka ji mutum ya zo na kaji Turanci a bakin shi kuwa. A nani Turanci a hunduko mako ba, ba bambancin Turancin da yaren boy da kake yi. Ba bambanci. Harshe yare ne ai. To Allah Maɗaukaki ya samu dace. Wannan fassarar wato abin nan Mu'azu ibn Jabal, Allah Maɗaukaki ya ƙara masa yarda, yana daga cikin waɗanda suka yi wannan bayani. Sannan al-mubin har yanzu yakan ɗauka albayyinun hudahu wa rushdahu, wanda ke bayyanar da shiriyansa. Wato Qur'ani yana bayyanar mana da shiriya. Shi yasa da kake ta neman shiriya, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. To a ina ne zaka samu hanya madaidaiciyan? To inda zaka samu hanya madaidaiciya, sai aka ce to ka koma Alqur'ani. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. An gane? Hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Da haka kenan ashe abun nan alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin, al mubin ɗin nan littafi ne wanda yake bayyana mana wato shiriya, kuma sai ta littafin za a samu. Shine malamai suka ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin yana tafsirin ihdinas siratal mustaqim. Dan kana roƙo ne Allah ka shiryar da mace, to ina ne zaka samu shiriya? Me zaka karanta ka samu shiriyan? Sai aka ce to zalikal kitabu, wannan littafi, ai wannan shine ayatul kitabil mubin ne, alkitab da muke magana akai. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina, shiriya ne ga masu tsoron Allah. To ya rage maka kawai ka ci gaba da karatu ka samu shiriya. Wannan yana bayyana haka. An gane wannan? Shehin malami Imamul Qatada, malamin tafsiri ne shi ma sosai, ya ba da wannan fassara. Sannan almubin har yanzu zai ɗauki fassaran wato almubayyinu lil haqqi min al batil, littafi da ke bayyana gaskiya daga ƙarya, littafin da ke bayyana gaskiya daga ƙarya, littafin da ke rarrabe tsakanin gaskiya da kuma ƙarya. An gane wannan? Idan baka gane ba bayyana gaskiya da ƙarya, farraka raba tsakanin gaskiya da ƙarya, to ai Allah ya ambaci irin wannan a cikin Alƙur'ani, har ma an kira Ƙur'ani da wannan sunan. Sai Allah ya ce tabarakallazi nazzala.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Kun gani ko? Allah ya saukar da littafi Alfurkan dan ya zama abun gargaɗi ma mutane. Me Alfurkan? Littafi wanda yake raba tsakanin gaskiya da ƙarya. An gane wannan? To ashe kenan kun ga lallai fassaran almubin, Qur'ani yana bayyana mana gaskiya. Ba abun da ya rage a cikin Alƙur'ani na gaskiya wanda Allah bai bayyana mana ba. Duk wani abun da akasin gaskiya kuma ba abun da Allah bai karantar da mu ba. Don kusan wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne, ku nisance shi. Wannan gaskiya ne, ku kusance shi. Duk wannan Allah ya mana, duk wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana. To wannan yakan ɗauki wannan fassara, tilka ayatul kitabil mubin. Sai Allah ya ce
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya ce mana inna anzalnahu, mu muka saukar da shi, shiwa wato Alqur'ani, haka ne, da me abin nan arabiyan, da larabci, da larabcinsa muka kawo shi, muka saukar da shi, inji Allah Tabaraka wa Ta'ala, la'allakum taqiluna, wato don ku yi hankali, don ku yi hankali. Qur'ani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya girmama littafin, ya nuna mana babu littafi da ya samu wato girma da kiyayewa irin Alkur'ani mai girma, dan ya ce inna anzalnahu, mu muka saukar da shi Alkur'ani. An gane? Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya zaɓa ma wato maganansa, sai ya saukar mana da shi a cikin mai larabci, sai ya zaɓi wannan. Duk yaren nasa ne, to amma sai ya zaɓi larabci, ya saukar da maganansa da larabci. Wannan sai ya ba ma larabci fifiko a sauran wato duk wani harshe da ake magana, saboda harshen da Allah ya zaɓa ya saukar da littafinsa da shi. An gane wannan? Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya zaɓi kuma a ina ne zai saukar da Alƙur'ani. Duk ƙasashen nan duniya ai nasa ne. Bai zaɓi Amerika ba, bai zaɓi Ingila ba, bai zaɓi Najeriya ba, bai zaɓi Song ba. To kuna tsammani bai san Song ɗin ba ne ba? Duk bai zaɓa ba, to amma sai ya zaɓa ma Alƙur'ani Makka. Sai Makka ta samu daraja Da saukar da maganan Allah Tabaraka wa Ta'ala a gari. An gane? To da ya zo saukar da Alƙur'ani nan ma a lokaci ya zaɓa ma Alƙur'ani wuri, ya zaɓa ma Alƙur'ani dare, ya zaɓa ma Alƙur'ani lokaci. An gane? Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da Alƙur'ani kacokam ɗinsa aina daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza. Dama kuma bal huwa Qur'anun majid fi lauhin mahfuz. Kuma mun karanta a baya inda aka mana tarifi abunda aka ce alkitab, abunda aka rubuta a Lauhil Mahfuz, aka sauko da shi Baitul Izza. An gane wannan? Da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya zaɓa ma wato Alƙur'ani cikin watanni, sai zaɓa ma Alƙur'ani wani wata daban wanda ya fi sauran watanni. An gane? Ibn Qayyim Aljauzi ya ce cikin halittun Allah wato akwai fifiko. Yana cikin littafin Hadil Arwa ila Biladil Afra cewa Allah ya fifita watanni, Allah ya fifita ranaku. An gane wannan? Ya ce da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karantar da mu, ya ce mana wato irgen watanni a wurin Allah guda 12 ne. Kai kuma sai ka kawo musu a larabcin ko?
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم.
Na'am.
ذلك الدين القيم. فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Na'am.
وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة.
Na'am.
واعلموا أن الله مع المتقين.
Kun gani, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce irgen watanni a wurin Allah guda 12 ne. Sai Allah ya fifita wato abin nan, wato wani wata daga cikin watannin. Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba da umarni mu yi azumi, ya farlanta mana azumi. Ai za mu saurara, ya Allah, a wani wata? A wani wata? An gane wannan? Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kira mana watan da kuma abun da ya saukar a cikin watan. Kawo karatun mu ji.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات وبينات من الهدى والفرقان.
Na'am.
فمن شهد منكم الشهر فليصم. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Na'am.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Kenan ku ga shekarun nan fa na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi a watan Ramadan din ana karatun kuma Qur'anin kenan. Allah ya ce shahru Ramadan, yaushe na wajabta muku azumin? A watan Ramadan. Ai bai kare nan ba. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, wanda muka saukar da Alqur'ani a cikin watan. To a cikin watan gaba ɗaya ya saukar da Alqur'ani? A'a, nan ma sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake gaya mana, mu muka saukar da shi a cikin dare mai albarka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na.
حميم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا كنا منذرين.
Na'am.
فيها يفرق
Digital ne. Na ce wannan ma don yana son ne, kuɗi bai shiga ba ne. Bari kuɗi ya shiga ku gani, ko ba ku taɓo shi ba za ku yi ta jin Ƙur'ani. Allah ka arzuta 'ya'yanmu da haka. Allah maɗaukaki ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin." Mu muka saukar da shi a cikin dare mai albarka. Shiwa Alƙur'ani. Kun ga Allah ya zaba masa dare ba. To amma har yanzu bai gaya mana daren ba. Za mu nemo daren cikin Ƙur'ani.
Insha Allah.
Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Inna kunna, yawwa, munzirin. Lallai mu mun kasance masu gargaɗi ne, in ji Allah. Sai me ya ce? To a ciki fiha yufraqu kullu amrin hakim. A ciki ake rarrabe dukkan wani wato al'amura na mutane. A cikin daren da aka saukar da wato wannan littafi muka saukar da shi. Alaramma, nemo mana daren.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Shikenan. Amsa ya fita ai. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Mu muka saukar da shi a daren Lailatul Qadr. Muka saukar da me? Alqur'ani. So shine a nan kun ga inna anzalnahu qur'anan, mun saukar da shi, mun ji. To da muka zo saukar da shi, inji Allah, qur'anan arabiyyan, Qur'ani abun karantawa cikin harshen Larabci. Sai wani malami yake cewa duk wani karatun da ba a haɗa shi da Alƙur'ani ba, ba zai taɓa ba da hankali ba. Kun san dalilin shi? Faɗin Allah, "Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun." Saboda ku yi hankali. Jito duk mutumin da bai karanta Qur'ani ba, duk mutumin da bai yi aiki da Alƙur'ani ba, duk abun da ya karanta a duniya ba zai taɓa bashi hankali ba, ba zai bashi natsuwa ba. In kana son ka samu hankali, to Qur'ani. Ka samu mai wato Qur'ani. To a nan Qur'anan arabiyyan, malamai sun kawo bambancin fahimta tsakaninsu cewa hal fil Qur'ani shay'un bi ghairi al-arabiyya, shin a cikin Alqur'ani akwai wani abun da babu Larabci a ciki, ko duka Larabci ne? Amla, ko kuma ba haka ba ne ba, ko duka Larabci ne? An gane wannan? Sai wato suka ce ai a cikin Alqur'ani annahu laysa fihi shay'un bi ghairi al-arabiyya, babu wani abun da ba Arabiyya ba a cikin Alqur'ani. Kun san fahimtan waye wannan? Abu Ubaida. Shi yana ganin cewa babu wani harshe, babu wani yare, babu wani abun da aka yi amfani da shi in ba Arabiya ba. Kun san dalilansa? Dalilin shi yake cewa man za'ama anna fil Qur'ani lisanan siwal arabiyya, duk wanda ya raya cewa a cikin Alqur'ani akwai wani harshe daban wanda ba Larabci ba, ya ce faqad a'zama ala Allahi qawl. Kai, wannan ya faɗi babban magana wa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa hatajja bi qawlihi ta'ala, sai kafa hujja da faɗin Allah, inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan. Haka ya faɗa. Wallahu ta'ala a'lam. To don haka shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, kuma malamai sun karantar da mu, Qur'ani yana daga cikin me sunaye na me na Alqur'ani. Amma da me ya shahara, da me aka fi saninsa? Alqur'ani. Me yasa? Saboda daga karatu ne, abun da ake yawaita karanta shi, shi yasa aka kira shi da Qur'ani, saboda yawan karanta shi. Ba littafi da ake karantawa a duniya a yau irin Alƙur'ani. An gane? Don Allah, na gefen hannuna ɗin nan a waje, daidai ƙofar nan, masu surutun nan, hankalina yana komawa kanku. Kun ga abun kenan ko? Me muka ce? Ba littafin da ake karanta shi irin Alƙur'ani. Shi yasa Ƙur'ani kaɗai yake da wannan sunan. Duk littafin da ake karantawa in ba Alƙur'ani ba, ana gajiya da karanta shi. Kai za ka sayi jarida da kuɗinka, kai za ka zo ka karanta, kana gama karantawa kana jifa da shi, sai yan ƙosai. An gama. Kai za ka sayi novel da sunanka, da kuɗinka, littafi da sunanka, abin nan novel Na irin tarihi labarun nan da babu shi ko a tarihin aljanu. Wani ya tara James Hadley Chase a ɗakinsa, ya cika cupboard, ba irin wato abin da wannan bashin da bai da shi. Na koyan sata, na koyan robbery, na koyan kaza, na koyan criminal abubuwa, kawai shine a cikin James Hadley Chase. Da haka sai mutum ya shahara a anguwa ce in kana son kaza, kana son kaza, baka karanta kaza ba, samuwa ne, kana zuwa ɗakinsa ya jera. Shi kuma harkan ɓarayi kawai da yadda za a cuci jama'a. Wani kuma ya tara romantic novels ɗin, dama shi irin 'yan gayu ne, shi kuma harkan mata ne matsalarsa. Irin su Mills and Boons ne ko yaya abun nan suke kiransa, ya tattara littattafan. Da haka yana karanta su, yadda aka yi aka wane ya nemi wane, yadda wace ta gagare shi, yadda aka yi aka yi kaza, yadda soyayya yake, yadda soyayya, shi kenan shi kuma abun da ya tara. A lokacin da wasu kuma suna tara Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Nasa'i, Ibnu Majah, shi kuma yana tara wayancan shirmammun littattafan. So shi zai saya, yana gama karatu ya saka shi a dustbin, yana gamawa ko yaya an gaji. To amma Ƙur'ani, littafin da duk duniya ba littafin da ake karantawa irin Alƙur'ani. Duk duniya. Kuma duk inda ka je shi ɗin ne. Fatihan Song shine fatihan England. Fatihan Song shine fatihan da za a karanta a White House, Joe Biden. A can shi ɗin za a karanta. Kuma shi ake karantawa a nan. Wannan zai gwada maka mu'jiza na littafin Allah Tabaraka wa Ta'ala, Alƙur'ani.
Allahu.
Mutum na tasowa, ɗauki yaro daga Song a kai shi White House. Wani na karanta fatiha yana ɓata, yaro zai ce masa, "A'a, ba haka ba ne ba. Ba haka ba ne ba." So sai mu gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala. To don haka Allah Tabaraka wa Ta'ala da kansa ya kira, ya ce mana ya saukar da wannan littafi a harshen Larabci. Suratul Ra'ad, Allah Maɗaukaki ya yi irin wannan maganar. Allah ya ce, "Wa kazalika anzalnahu hukman arabiyyan."
وكذلك أنزلناه حكما عربيا لتنذر.
Hukman arabiyyan wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilmi.
أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم.
Na'am.
ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله، ما لك من الله من ولي ولا واق.
Kun ji abin da Allah ya ce, "Wa kazalika anzalnahu," haka muka saukar da shi wa Alƙur'ani. Littafi ba littafin wasa ba ne ba, ba littafin wasa ba ne. Da haka abun tausayi ne a ce mutum bai san shi ba. Mu koma mu koyi Larabci, harshen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko kaɗan ɗin nan a koyo dai, ta'al tahib is babu wane ne a koyo. Kar a zauna ba iya ba, abun kunya ne ai. Ka je ka iya Turanci, ka iya wani literature. Ka ji wai literature, ya sunan ma yake ba daɗi. Duk wannan ka je ka iya, amma baka iya Larabci ba. Duk harshe yadda aka juya duk ka sani. Amma a zo ana Larabci ba ka ji, sai ka ji tsigan jikinka na tashi kawai, amma baka san me ake faɗi ba. Eh, Larabci kenan ai, ko baka jin sa in ka ji wanda ya iya, sai ka ji tsigan jikinka na tashi. To mu je mu koyi Larabci. An gane wannan? Wa kazalika anzalnahu hukman arabiyyan, muka saukar da shi hukunci a me? A Larabci. Ma'ana Qur'ani Allah ya saukar a cikin Larabci, Balarabin littafi, hukuncinsa. An gane? Wani Bayahude a bincikensa ya ce, gaba ɗaya kullum muna kawo wannan magana in muka samu munasaba kullum. Yake cewa a bincikensa, the only book that maintain its pure text on the earth is Quran.
Allah.
Littafin da wato ya kiyaye asalin wato yadda aka saukar da shi, harshensa yadda aka saukar da shi a duniya, ya ce sai Ƙur'ani. Da haka shi yasa yanzu ba za ka tawar littafin Nasara a cikin harshen Aramaic ko kuma abin nan ba. Da yawa daga cikin malaman ma ba su san Aramaic ɗin ba, ba su iya ba. Ko Hebrew duk ba a sani ba.
Sai kaɗan daga ciki. Yaren Annabi Isan ba a iya shi ba. Sai ka je ka ɗauki wani yare wanda ake yi da hanci. To kun ga mu ya ishe mu alfahari ko yaren manzon mu mun iya. Kun ga alhamdulillah. So da haka kowa ya dage ɗansa ya iya Arabiya. Kowa ya dage ɗansa ya iya Arabiya. Ya ce littafin da yake wato har yau wanda ba a canza shi ba madaransa, madaransa ya ce sai Ƙur'ani. Ya ce shi Ƙur'ani kawai ya gani. Wannan fa wanda ba musulmi ba ne ba yake ba da wannan shaida. Mu ko ya bayar ko bai bayar ba, ayoyin nan sun ishe mu. An gane wannan? Sai Allah ya ce, "Wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'da ma ja'aka minal ilmi." Wallahi da zaka bi son zuciyarsu bayan abun da ya zo maka na ilimi. Da wa Allah yake magana? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka da wani wanda zai jibinta al'amarinka a gare ni, ba wanda zai kuɓutar da kai, babu. Inda zaka bi son zuciyarsu. Da haka kun ga hatsari ne ka san addini, ka san Qur'ani, ka san hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka zo ka bar abun da yake tabbas, abun da yake haƙiƙa, sunna ya tabbata, ka zo kana bin son zuciyar mutane. Ga ilimi amma baka da focus, baka da principle, baka da ƙa'ida. Duk inda aka juya ka nan kawai kake juyawa, kuma wai ga ilimi, to ina amfanin ilimi? Ka zama bishiya, duk inda iska ya kaɗa kawai nan ne kawai take yi. Kuma karatun nan don ka samu seti ne, kai ma akwai waɗanda suke buƙatar seti sai ka seta su. To kai ɗin baka setu ba, ya zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Allah ka gafarta mana. A Suratul Nahl Allah ya ce, "Walaqad na'lamu annahum yaquluna."
ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين.
Kun ji abin da Allah ya ce. Hakika mun sani, walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Kafiri kenan. Allah ya ce mun sani su suna faɗin cewa wanda ya karantar da shi wai mutum ne. Wai mutum ne. Da haka da aka ce ya zo da shi daga Allah, Allah ne ya saukar, a'a, wai mutum ne. Sannan kuma duk Makka da Madina, duk duniya ba wanda zaka ce ga malamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu. Malaminsa mala'ika Jibrilu daga sama. To amma suna faɗin haka ne don su yaudari mutane, cewa ai akwai wani ne zai je ya buya, sai a masa karanta masa, a masa shifta, sai ya iya, shi kuma sai ya zo muku, sai ya karantar da ku. Allah ya ce ya san akwai waɗanda suke faɗin haka. To amma a cikin ayan me Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana? Harshen da suke ilhadi da shi zuwa gare shi ajamiyun wa haza lisanun arabiyyun mubin. Mahallu shahid, wa haza lisanun arabiyyun mubin. Wannan harshen larabci ne, mubinun a bayyane, shine inna anzalna tilka ayatul kitabil mubin ne. An gane wannan? Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake gaya mana har yanzu a cikin suratu Taha, wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan.
وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا.
Allah ya ce wa kazalika anzalnahu qur'anan arabiyyan. Kun ji? Muka saukar da shi Qur'ani arabiyyan, cikin larabci. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. Kun ga ayoyin gaba ɗaya suna ƙara tabbatar mana wato yadda al'amarin yake. Da haka Qur'ani ba abun wasa ba ne ba. Allah ya ce ya fitar mana dalla-dalla, ya karantar da mu, ya nuna mana cikin Alƙur'ani wato abin da in mutum ya aikata shi zai zama masa azaba, narko, da abunda in ka aikata za ka samu wato lada, za ka samu aljanna. Me yasa ya mana haka? Saboda wato mu kiyaye Allah, saboda mu ji tsoron Allah. An gane wannan? Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake gaya mana cewa a cikin suratul Shu'ara, wa innahu latanzilun rabbil alamin.
العالمين. على قلبك لتكون من المنذرين.
Da wani harshe?
بلسان عربي مبين.
Allahu Akbar.
Kun gani kenan, da haka dan me ba za ka yi alfahari da Larabci ba? Mutanen nan sun yaƙe mu, an gama. Eh, sun yaƙe mu, amma mu mu kuɓuta. Eh, mu yi mu kuɓuta. Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin. Lallai shi Alqur'ani saukarwan Ubangijinka ne, wato ubangijin talikai. Allah shi ya saukar da shi. Wa ya saukar? Nazala bihi ruhul amin. Su mala'ika Jibrilu kenan, manya, wanda Abdullahi ibn Salamin ya ce kai, zaka aduna, kamun ya musulunta. Da ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, zan maka tambayoyi wanda tambayan nan ba wanda zai amsa sai wa? Sai Annabi. Sai ya ce to me yasa ɗa yake kama da mahaifinsa wani lokaci? Me yasa ɗa yake kama da mahaifiya wani lokaci? Sannan wani abinci ne farkon abincin 'yan aljanna? Sannan menene farkon alaman tashin alkiyama? Ba sai mun faɗa ba, ai duk kun sani. Shikenan sai mala'ika, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ai mala'ika Jibrilu ɗazu ya gaya mini ai amsoshin nan. Abdullahi ibn Salamin kan ya musul a lokacin bai musulunta ba, sai ya ce wa Annabi zaka aduna, ai Jibrilu maƙiyin mu ne, ya bil azab, da azaba yake zuwa da kuma kunyata mu da tona mana asiri. An gane wannan? Da haka nazala bihi ruhul amin shine mala'ika Jibrilu ya sauko da shi akan me? Ala qalbika, a zuciyarka. Shi yasa wasu suke gani Qur'ani a zuciya yake, amma an ce dole zai tafi da zuciya da kuma wato ƙwaƙwalwa. Ala qalbika, saboda me? Litakun menene? Litakuna minal munzirina, dan ka kasance cikin masu gargaɗi. Da wani yare dan boy? Bilisanin boy? Bilisani Ingiliziya? A'a. Fullatiya? Ina ruwan Allah? Sai ka zo ka wai minin min Fulɓe, a yiyata min Fulɓe, kamɓe ɓe haaɓe. To ka ji yaren da ya kamata a yi alfahari da shi. Bilisanin arabiyin, da harshen Larabci, mubin, a bayyane. An gane wannan? An nuna mini lokaci yayi ko? Da haka ya ce ƙur'anan arabiyan la'allakum taqiluna, saboda ku yi hankali, ku hankalta. Da haka wanda duk ya bi Alƙur'ani zai yi hankali. Za mu dakata a nan, sai gobe insha Allah mu shiga aya ta gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah Maɗaukaki ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure, Allah Maɗaukaki ya gafarta mana. Akwai su 'yan tambayoyi a hannu. Wannan yana cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da tsawon rai gaba ɗaya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana. Ya ce imani da kuma juriya, Allah Maɗaukaki ya ƙara mana gaba ɗaya akan kira akan tafarkin sunna. Allah ya tabbatar da mu, ya ba mu juriya akai. Ya ce malam, don Allah, don Allah a jawa iyayenmu mata da maza kunne akan illar wannan tashoshin TV na Arewa 24 da kuma Zee World. Ko in ƙara maka, akwai Zee Aflam ko? Aha. Yawwa, ya ce wallahi suna gurɓata tarbiyya da kuma hana ƙannenmu da yayyunmu karatu. Babu abun da suke aikatawa in banda tallata batsa. Kuma wallahi wannan musibar ana tare da shi. Wai kaga Arewa 24 wai ana Hausa ko? Taku ce? A'a, ba tamu ba ce. Ba haka ba ne ba? Arewa 24 taku ce? Babu. Wai don ana magana da Hausa. Wallahi akwai Yahudanci sosai a ciki. Kai, ana zargin ma akwai hannun Yahudanci a cikin tafiyar tashar. Ana wannan zargin saboda hanya ce mai sauƙi yadda za a farauto ƙwaƙwalen wato al'umma, musamman arewa masu jin harshen Hausa, don a lalata su, a lalata tarbiyyansu. Haka kuma in ka zauna ka karanta channel ɗin nan, ka ga abun da suke yi a ciki, babu alkhairi a ciki.
Babu alkhairi wato a ciki. An gane wannan? Sai a kawo maka ga fina-finan wanda kake gani shirme, batsa, ɓata tarbiyya, sai su ce maka wai suna gyara tarbiyya. In gyara tarbiyya ne kam, ba sai watakila fim na irin su Ɗan Wanzam da Yar Mai Albasa ba. Wancan fim na wancan da yawa ma kun ga ba su san fim ɗin ba ma. Ɗan Wanzam da Yar Mai Albasa, sai ka ga fim ɗin gaba ɗaya duk al'ada ne kawai, al'ada namu na arewa. Babu wani waƙa, babu wani tsalle-tsalle, babu kaza. Amma fidda a arewa ka ga musulma ta fita ta shaƙe jikinta, ta yi dressing irin ba abun da ya raba su da ƴan abin nan, ƴan Hollywood ne ko menene, ba abun da ya raba su da musicians ɗin nan, tsirara suke tafiya, su zo suna tsalle wai dan renin wayo, kuma sai a ce wai suna isar da saƙo. Wai suna isar da saƙo. An gane wannan? Sai a zo a rarraba abubuwan, a'a, ga wannan fim na kaza, ga Daɗin Kowa, ga wane ne, ga wane ne, ga wane ne, ga Labarina, ga Izzar So, ga wane ne, duk gashi. Duk sun cika shi da wannan. Ga Kwana 90. Wataƙila inda za ka haɗa wa'yancan sauran wanda na ambata, wataƙila, wataƙila, wataƙila kaɗan ba ma Kwana 90 da Izzar So a ce akwai wani karatu da kaɗan yake ciki, amma ɓarnan ya fi yawa. Ɓarnan ya fi yawa. Saboda duk inda za a samu ikhtilaɗi, to wannan wurin ba haramun ne. Haɗuwa tsakanin maza da mata, wannan wurin haramun ne. Ka akwai wacce take ba da labari ta je Kano, aiki ne ya kai ta. Sannan sai aka je ana shooting na wani fim daga cikin programs da suke nunawa a arewa. Sai aka je akwai wani role da ya kamata wata ta yi, sai bata zo ba, sai aka ce mata ita ta tsaya ta yi wannan role ɗin mana. Ma'ana ta fita a daidai wannan iya abun da ake so ita ta yi drama ta wannan ɓangare. Aka ba ta wannan. Ta manyanta fa, da bakinta wallahi azim take faɗi, take cewa a wurin nan da aka je wajen da ake haɗa fim ɗin nan, bata daɗe, bata tashi a wurin ba sai da wata hajiya ta zo ta neme ta da maɗugo. Abun da ya bata mamaki, ta ce ita ba kyau take da shi ba, sannan kuma ta manyanta akwai shekaru, amma duk da haka, to wayannan abubuwa da suke ta faruwa kenan. Duk wani a ce maka wai babu fasikanci, a babu kame, ba mutumin kirki da zai yi wannan, ba 'yar kirki da za ta yi wannan. An gane wannan? Sai a zo a kawo maka wani yana tsaye ga wato abin nan nashi, duk bakinsa baƙin fenti ne ko menene ba za ka gane ba, a kawo wai zafafa goma. Shedan. Har wani yaro ƙarami zai fito shi ma, "Zafafa goma." Sai ku ji yara ƙanana su ma suna bin abun da yaron yake faɗi, manya kuma suna bin abun da manyan suke faɗi. So da haka mu ne kuma muke haɗa wannan abun a gidajenmu. Kuma kana da dama ka ce ba haka ba, ba za a kalla ba. Kana da dama ka hana, in ba za a bari ba ka cire abun. Ka kama musu Saudi mana, Saudi Sunna ko Saudi abun nan, ko ka kama musu Sunna TV, za ka ga ba za a cika falonka ba. Idan kana son ka gane in an cika falo suna kallo, ɗauki remote, koma Sunna TV ka gani. Za ka ga yadda za a tace. Da kansu za su tace kansu. Wannan ce ina zuwa, ta ɗauki takalma, haa mi wara. Kan ka ankara sai kai da ka damu da Sunna TV. Wasu ma sun gane haka kana zuwa sai su ɓoye remote ɗin. Ce to o wari ni o lornan Sunna TV. So wallahi iyaye ku shiga ku kula da wannan. Bala'i ne, musiba ne kamar yadda ya ce. Sai a kiyaye wannan. So mu muke saya mu sa da kuɗinmu. Da haka kuma kai kake iya, dole za ka yi controlling a gidanka. Da kanka ka sayo ɓata tarbiyya a gidanka da kanka. Maimakon 'yarka ta yi ta karatun Ƙur'ani sai ka ji ta carke da waƙa. Bata gama iya magana ba amma ta iya salon waƙoƙi. Allah ya tsare mu. Tambayan shi na biyu yake cewa, malam, na yi sallan tahajjud sai na zo, wai sai ya ce sai na zo temple. Ina gaya wa mutane na je, na je, wane ma ya je. Shin haka zai iya ɓata wato abin nan ladana? Domin na lura wasu har a social media suna sakawa. Kaga akwai hatsari a ciki.
Kar ka sake gaya musu ko ka je inda kuke zama, kar ka gaya musu ka je.